Tun baya ga zaɓen Alhaji Muhammadu Usman Tola a matsayin sabon shugaban ƙungiyar maharba ta ƙasa, shugaban dai ya ci gaba da kawo wasu shirye-shirye na ƙaddamar da taron godiya da kuma farfaɗo da harkar inganta tsaro, musamman ma idan aka yi dubi da irin gudumawar da su maharban ke badawa a ƙasar. To sai dai Baba Usman dai ya bayyana cewa da su aka yaƙi maharar Boko Haram har Allah ya sa suka ci nasara. Cikin ikon Allah kuwa har zuwa yanzu suna nan cikin rayuwarsu da kuma ƙoshin lafiya. Wadda hakan ne ma ya sa suka sake ɗaukar wata sabuwar mataki domin daƙile dukkanin wata fitina da ke addabar ƙasar da ma al'ummar ƙasar baki ɗaya.
Mu maharban mu, kamar yadda kun san mu, mu masu kaihi ɗaya ne. Idan insha Allahu a yadda kaga muka ɗan raba takardun nan na batun neman haɗin kai. Insha Allahu da izinin Allah, ko ba wani kiran da na yi, takardun da muka raba nan kanmu ya gama haɗuwa. Iyaye na shugabanni su riƙe mu, mu maharba, mu masu taimako ne a ƙasa. A duk faɗan da aka yi shi a nan, faɗan Boko Haram da aka yi, ni ne shugaban faɗan ɗin, har yanzu muna nan muna shan ruwa. Kuma a tun farko, a tun daɗin ribibi abubuwan da yake faruwa, ina rokan shugabanninmu, kamar yadda gwamnanmu ya tashi kai tsaye yana taimako. Ina bukatan sauran wurare na faɗin Najeriya, don Allah a tashi a taimaki maharbanmu, masu taimako ne. Ba a biyan mu, Allah da ya yi mu, Allah shi zai biya mu.
To sai dai a wannan taron ne ma Alhaji Muhammadu Usman Tola ya baiwa wasu daga cikin maharba kambu na karramawa domin ƙara musu ƙarfin gwiwa wajen inganta harkar tsaro.
Hausa sun ce yaba tukurci, yaba kyauta tukurci. To mu muna godiya ma abin da ya mana, ya gode mana ne, mu ma mun gode masa. Domin mun haɗa ƙarfi ne da ƙarfe har dukan mu muka kai ma wannan matsayi. To alhamdulillah, muna godiya wa Allah. Kuma muna fatan da muke shine dukkan mu da ka gama executive muka karɓi wa'annan appointment hannun mai girma chairman na maharban Najeriya, ko suna so ko ba sa so, mu a gurin mu shine uban mu, shine shugaban mu, shine jagoran mu, shine komai namu.
Mun gode wa shugabanmu na Najeriya gaba ɗaya. Mun gode wa jama'an da suke ƙoƙari suna aiki tare da mu. Mun gode wa sauran jama'u da kuma sauran sarakunan gargajiya da sarakunan baka da kuma sauran membobi. Ubangijin Allah ya haɗa hankalinmu. Ubangijin Allah ya ƙara mana himma. Ubangijin Allah ya rufa mana hannu a kai. Ubangijin Allah ya ba mu haɗin kai mai kyau.
Maharba dai wasu al'ummu ne da ke shafawa wuyarsu jini domin ganin cewa sun taimakawa ƙasar kamar yadda gwamnatoci da ma hukumomi suka buƙata. To sai dai duk da irin waɗannan gudumawar da maharban ke badawa, babu wani abin a zo a gani da gwamnati ko kuwa wasu masu hannu da shuni ke tallafawa rayuwarsu. Hasali ma wani zubi da ƙyar da jiɓin goshi suke ceto rayuwarsu dangane da wata jarrabawa ko ibtila'i da suke faɗawa a cikinta. Fata dai mahukunta da ma masu hannu da shuni za su dubi dukkanin wata mai yiwuwa domin taimakawa rayuwar waɗannan masu kishin ƙasa. Aliyu Muhammad Tukur Binkola, sashen Hausa na Voice of Arewa, VOA.